Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin sharhin jaridu na karin kumallo na wannan safiya. Shirin da ke duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka mu kuma tattauna tare da baƙin namu. A wannan safiya ta Juma'a, ni Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin na sharhin jaridu, kuma tare muke da bakon namu Malam Muhammad Abdulsalam. Malam Muhammad, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
To, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla. Malam Muhammad, na ga wata sanarwa da fadar shugaban ƙasa ta fitar inda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni bikin da za a yi na tuna shekaru 64 da samun 'yancin kan Najeriya daga Birtaniya a yi kawai ƙwarya-ƙwaryar biki shi ma don kada a ce ba a yi ba. Wannan kila yana da alaƙa ne da ƙarancin kuɗi da matsin tattalin arziki da Najeriya take fuskanta. Kuma an saba a baya a ga yadda gwamnatoci suke gayyato manya-manyan mutane da ƙasashe da ofisoshin jakadanci a zo a yi ta sharholiya da kashe kuɗaɗen 'yan Najeriya. Da yake Najeriya na gab da cika shekaru 64 da samun 'yancin kai, wani umarni da shugaban ƙasa ya bayar kamar ya yi la'akari da matsin tattalin arziki da Najeriya take ciki ne, shi yasa ya ce a yi dai ƙwarya-ƙwaryar biki shi ma don kada a ce ba a yi ba.
To, da farko dai duk ɗan Najeriya ya san yanayin tattalin arziki da ƙasa yake ciki a yanzu. Kuma ko yaya za ka yi magana cewa ai duk wanda ya ga dama ya je ya samu aikin da zai yi ya samu kuɗi, yana da alaƙa da irin kuɗaɗen da suke fitowa daga gwamnati da kuma hannun manyan da kamfanonin da ke ƙere-ƙere da yadda kasuwanci ke tafiya. To idan har gwamnati ta kula, kaga a nan a wannan bayanin sai mu yabi shugaba Bola Tinubu. Dalili shine babu kuɗi, wasu lokuta akwai abubuwan da ya yi waɗanda ake ganin bai kamata a kashe maƙudan kuɗaɗe akan waɗannan abubuwan ba. To yanzu muna ganin kamar ko ya fara gane cewa akwai abubuwan da duk abin da bai shafi buƙatar talakawa na su ci abinci, su samu tsaro, a samu ilimi mai inganci, bai kamata gwamnati ta riƙa sakewa tana ware maƙudan kuɗaɗe a abubuwan da suka shafi biki da sharholiya da wasu abubuwa na jin daɗi. A daidai lokacin da kuma yawancin 'yan Najeriya suna cikin matsakaicin talauci, suna cikin rashin ilimi mai inganci da kuma ma marar ingancin. Ana cikin ganin cewa kuɗin makaranta ya yi tsada. Ana ganin cewa mutane 'ya'yansu suna iya samun gurbin karatu a jami'a, iyaye ba sa iya biya. Wani ma yanzu idan ka tafi wasu jihohin, yanzu wasu wurare ba a cin abinci sau biyu ma a rana. Wasu gidaje za ka ga sau ɗaya ake cin abinci. Wannan duk wanda yake bibiyar al'amuran mutanen Najeriya, yawancin talakawa, gidaje da yawa yanzu sau ɗaya ake cin abinci. To kaga ba zai, 'yan Najeriya ba za su yi farin ciki ba a ce an ware wasu maƙudan kuɗaɗe, biliyoyin kuɗaɗe, wai don dai a yi bikin 'yancin kai. 'Yancin kan da ko an yi bikinsa ko ba a yi bikinsa ba yana nan. Idan kuma yunwa ta kashe ɗan Najeriya ko da mutum ɗaya ne, ko kuma talauci ya sa wani bai iya ya samu ya yi karatu ba, ko kuma talauci ya sa wani bai samu ya samu irin wadatacciyar wayewa ta rayuwa da ya kamata ya samu ba. To bayan kuma a daidai lokacin da ake ɗaukan kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe masu yawa ana abubuwa na sharholiya da su, to kaga ai 'yan Najeriya ba za su ji daɗin wannan ba. So wannan za mu ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi shawara mai kyau kuma ya yi hukunci mai kyau.
Malam Muhammad, shekaru 64 da Najeriya za ta cika da samun 'yancin kai nan da 'yan kwanaki da ke tafe. Na ga a irin wannan lokaci da ake bukukuwan tuna samun 'yancin kan Najeriya, masu bincike da nazari sukan gabatar da maƙaloli a wurin tarurruka. Na ji ma akan yawan ambato cewa da a ce Najeriya ta tafi kamar yadda ta fara a shekarun 1980 ko da 70 da suka gabata zuwa yanzu, da ci gaban da Najeriya take da shi sai dai a kwatanta ta da irin su Indonesia ko Australia ko Brazil. Domin ƙasashen irin su India da Brazil ɗin kusan gap ɗin da ke tsakaninsu ko tazarar da ke tsakaninsu da Najeriya wajen samun 'yancin kai ba wani yawa gare shi ba. Kuma ci gaban da suka yi kamar yanzu sun yi ma Najeriya nisa ƙwarai da gaske. Da za a ce a nemi shawararka, ina da ina ya kamata a yi gyara don a samu ci gaban Najeriya ta fuskar tattalin arziki, kimiyya, fasaha da tsaro da ma haɓakar ilimi da tattalin arzikin ƙasar nan?
To, gaskiya na gode da wannan tambaya kuma na ji daɗinta sosai. Da farko dai idan ka duba 1980 Zuwa baya. Za ka ga gwamnatin Najeriya ita take tace man da muke amfani da shi A lokacin.
a lokacin.
A lokacin hatta manyan motoci kamfanin Steyr yana haɗa su A Najeriya.
a Najeriya.
A lokacin akwai kamfanin Peugeot, a lokacin shi yake haɗa sababbin motoci wanda ma'aikatan gwamnati suke hawa. A wancan lokacin gwamnatin Najeriya tana da kamfanoni irin kamfanin auduga, kamfanin masaƙa ta Kaduna. A lokacin tana aiki. Akwai kamfanoni daban-daban da suke aiki da 'yan Najeriya suke samun dama. A yau ina ga fiye da shekara 20 matatun man Najeriya ba sa aiki. Kaga da zarar matatar mai ba ta aiki, ba ɗan adam ɗin da zai rayu a Najeriya ya wuni baligi, ya wuni daga safe har dare bai buƙaci amfani da man fetur ba, ko dai ya hau motar kasuwa ko kuma ya sa a motarsa ko kuma ya zuba a janareto. To kaga idan man ya zama ya yi tsada saboda ba a tacewa a Najeriya, kaga tattalin arziki ya ci baya. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk abin da ake ƙerawa wanda ake amfani da shi daga waɗannan shekarun 1980 zuwa yanzu, kamfanonin da suka bar Najeriya suka daina aiki a Najeriya suna da matuƙar wahala ka iya irga su. Mutanen da suka rasa aikin yi suna da matuƙar wahala ka riƙa irga su. To, ta inda za mu kawo shawara yadda za a gyara tattalin arzikin Najeriya shine a tabbatar da an farfaɗo da kamfanoni. Kuma muna da yaƙinin cewa a farfaɗo da kamfanoni na gwamnati su riƙa samar da abubuwa masu sauƙi domin 'yan ƙasa su same su a sauƙi. Kamar da aka ce Dangote ya yi refinery, akwai ƙasashe da yawa wanda da su suke shigo da mai, ba Najeriya kaɗai ba, Afirka ta Yamma. Yanzu suna ganin cewa kasuwarsu ta yi baya saboda dalilin kamfanin Dangote ya yi matatar mai. Yau in aka ce muna ƙera motoci a Najeriya, wasu kamfanoni a ƙasashen waje da muke siyan motocinsu zai ragu. Yawan mutane da suke samun aikin yi zai ƙaru. Yawan rashin zaman kashe wando zai ragu. Sannan mutane su gane cewa suna da fasaha, suna da kimiyya, fasahar da mutane za su samu saboda suna ƙere-ƙere, banda wanda ake a manyan kamfanoni. Za ka samu wani ma in ya dawo gida har zai riƙa ɗan ƙera wani abu yana sayarwa. To kaga mutane da yawa za su samu aikin yi, mutane da yawa za su samu kuɗaɗe a hannunsu, mutane da yawa za su samu rayuwa mai inganci. Idan aka samu rayuwa mai inganci, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa kuma rayuwa ta yi kyau. Babban abin da shawarar da za mu ba wa gwamnati shine a tabbatar kamfanoni masu ƙere-ƙere na abubuwan da muke amfani da su sun wadata a Najeriya. Na biyu, a inganta noma, a samar da tsaro. Ba yadda za ka yi ka wuni ba ka ci abinci ba. Yanzu a yanzu abinci mai araha dai, in dai za ka ci ka ƙoshi, za ka fara maganan naira 2,000 ne. Ba wai ka shiga gidan saida abinci babba ba, abinci da ake sayarwa a kan titi. In dai za ka ci mai ɗan tsafta, ɗan tsafta ba ma guri mai kyau ba, sai ka kashe naira 2,000. To ka ga abinci da bai wuce a ce 250, 300 ba. To ka ga saboda abincin na tsada, noma ya gagara, matsalolin tsaro sun yi yawa da sauransu. So a bunƙasa tattalin arziki, a gyara noma, a kuma samar wa 'yan ƙasa aikin yi.
Kafin mu je ga labari na gaba, shekaru 64 da samun 'yancin kai da Najeriya za ta yi bikin shi nan da 'yan kwanaki da ya jawo gwamnatin tarayya ta ce za a yi ɗan ƙwarya-ƙwaryen taro ne don tuna shekaru 60 da Najeriya, don tuna shekaru 64 da Najeriya ta sami 'yancin kai. Wani abu da za a daɗe ana tunawa da shi ko kuma duk lokacin irin waɗannan bukukuwa dole a taso da shi shine 'yan mazan jiya, wato 'yan jamhuriya ta farko waɗanda su suka yi gwagwarmayar riƙe ragamar Najeriya a lokacin ta sami 'yancin kai, irin su Sardauna, Tafawa Balewa da su manya-manyan 'yan siyasa da ke kusan kowane yanki na Najeriya a lokacin. Malam Pantami, akwai wani abu da 'yan siyasa za su koya na darasi daga rayuwar su Sardauna da Tafawa Balewa da Da sauran 'yan siyasa farko da aka yi a Najeriya, a daidai lokacin da yanzu haka ake cikin sama da shekaru 24 na dawowa demokuraɗiyya tun 1999 da aka dawo turbar demokuraɗiyya a Najeriya?
To, 1960, 1 ga watan Oktoba. A su shugabanninmu na waɗannan lokacin, ai su ne sabi'unal awwalina a shugabancin siyasar Najeriya. To kaga a lokacinsu ne fa, in ka tuna, aka gina Ahmadu Bello University Zaria, da ke Zaria. Yanzu ka kalli girman jami'ar Ahmadu Bello da take Zaria. Yanzu za ka ga ko an tashi gina jami'a, in ka raba ta gida huɗu, da ƙyar a gina wata jami'a wanda ta kai kwatan wannan jami'ar. Kuma a lokacin fa babu kimiyya kamar yanzu. A lokacin babu wadatuwar ilimi kamar yanzu. A lokacin babu kuɗaɗe kamar yanzu. Sai dai abin da za mu duba, nawa ake canja dala da naira a wannan lokacin. Nawa ake canja pound sterling, kuɗin ƙasar Ingila, da naira. To, su a lokacin da suka yi shugabanci, kuma bayan sun yi shugabanci har ma lokacin da aka kashe su Sardauna da su Tafawa Ɓalewa da kuma ma sauran ministocinsu ma waɗanda suka rayu, sai ka duba ka ga me suka tara. Sun tara wa ƙasa ayyuka na ƙwarai. Sun tara wa ƙasa tsare-tsare masu kyau wanda za su kawo ci gaban tattalin arziki. Sun tsara wa ƙasa yadda za a yi harkokin ƙere-ƙere a Najeriya. Saɓanin su ba su a daidai lokacin da su ba su tara wa kansu wani kuɗi don jin daɗin kansu ko don jin daɗin iyalinsu ba. Lokacin kishin ƙasa ne a ransu, kishin ƙasa ne a hannunsu, kishin ƙasa ne a idanuwansu, suke aiki ba ji ba gani, suka samar ma da ilimi. Ilimi yawanci waɗanda suka yi karatu daga lokacin da aka samu 'yancin kai zuwa shekara 20 har ma kusan 30, za ka ga kusan duk a kyauta suka yi karatu. Amma yanzu kuma karatun ya gagara, da kuɗinka ma sai ka je neman gurbin karatu ka rasa. To kaga lokacin su Ahmadu Bello babu irin waɗannan matsalolin. Lokacin su Tafawa Ɓalewa babu irin wannan matsalolin. Kai yanzu in kai ɗan siyasa ne, bai kamata a zaɓe ka ba in baka da aƙidodi irin na su Ahmadu Bello da Sardauna da Sa'adu Zungur. Ina ganin ba a cika yawan kiransa ba, amma ina son mutane su san cewa wani babban gwarzo ne Sa'adu Zungur.
To madalla, ina ganin za mu je labari na gaba. Muna fatan a yi biki lafiya, a gama lafiya, kuma kawo Najeriya ci gaban da ake da buƙata. Malam Muhammad, labarinmu na gaba a wannan safiya ta Juma'a ya shafi sanarwa da gwamnatin tarayya ta fitar cewa daga yanzu za a riƙa cire kaso 30 cikin 100 na kuɗaɗen da ake zubawa a hukumar nan ta TETFund da ke da alhakin rayawa da inganta manyan makarantu da ke gaba da sakandare a Najeriya. Waɗannan kuɗaɗe kaso 30 da za a cire daga asusun hukumar TETFund, gwamnati ta ce za a yi amfani da su ne a shirye-shiryen gwamnatin tarayya na fara ba da bashin karatu wa ɗaliban Najeriya, wato student loan scheme kenan. Za a zuba waɗannan kuɗaɗe a wannan asusu na daban. Ta yaya kake ganin wannan mataki da ita gwamnatin tarayya ta ɗauka?
To, gaskiya wannan mataki, ka san ita hukuma ta TETFund, ma'ana kuɗaɗe na makarantun gaba da secondary school.
Za a inganta makarantu na gaba da sakandare.
Eh, waɗannan kuɗaɗen, kuɗaɗe ne za a yi amfani da su don inganta makarantun gaba da secondary. Ya haɗa da College of Education, ya haɗa da makarantun kimiyya da fasaha da ake cewa polytechnics, Ya haɗa da jami'o'i da ake cewa university, ya haɗa da kwaleji-kwaleji na lafiya, College of Health da ake faɗa.
makarantun kimiyya da fasaha, Polytechnics. Da jami'o'i.
Duk ya haɗa da su. To dama waɗannan kuɗaɗen akan ɗauki wasu a bawa wasu malaman waɗannan makarantun Su je su ƙara ko su ƙaro ilimi domin su zo su koyar da ɗalibansu abubuwa masu inganci kuma abubuwa na zamani.
Je su koyo.
Sannan a cikin waɗannan kuɗaɗen ne ake ɗauka a yi gine-ginen ɗakunan karatu. Za ka ga an gina ɗakin da zai ɗau mutum 1000, ɗakin karatu. Ka ga an gina wani ofis na malaman makaranta. Ka ga an gina wani ɗakin bincike na sinadarai, ma'ana laboratory. Ka ga an gina wani ɗaki na bincike na sinadarai. Duka daga wannan kuɗi ne na TETFund.
To amma a daidai yanzu da aka fara cewa za a riƙa ba wa ɗalibai bashin kuɗi domin su yi karatu, mu gani muke yi tunda an cire tallafin mai, ba a biyan yanzu tallafin mai. Da abun giɓin tallafin mai ne da ya kamata a ɗauko sai a riƙa ba wa ɗalibai bashi. To amma a daidai lokacin da idan har an cire tallafin mai kuma an rage kuɗin da za a riƙa bunƙasa makaranti, an ce a ba wa ɗalibai bashi. To in makarantun kuma suka lalace fa? Har yanzu fa in ka je wasu jami'o'inmu suna buƙatan gyare-gyare na musamman. In ka je wasu jami'o'inmu za ka samu malamai ba su wadata ba. In ka je wasu jami'o'inmu za ka samu wasu malaman suna buƙatan ƙarin karatu, su tafi su ƙaro karatu. To idan aka cire kashi 30 cikin 100 na kuɗin da za a riƙa yin waɗannan abubuwan da su, ai ba ƙaramin giɓi ba ne. Ni ina ganin gwamnati a daidai lokacin da ake kawo haraji ta can ta can da kuma cire tallafi da kuma ƙara kuɗin wutar lantarki duka da ake yi, ya kamata a ce gwamnati ta samu kuɗi wadatattu wanda ba sai an rage kuɗin bunƙasa makarantun gaba da sakandare ba, sannan a ce za a ba wa ɗalibai bashi. Mu wannan muna jawo hankalin shi minista na ilimi, su biyu, da babban minista da ƙaramin minista da shugaban ƙasa, cewa gwamnatin Najeriya ta duba, maimakon a ɗauki wani gibi na kuɗin da ake bunƙasa makaranti, kamata ya yi a ce an samo wasu kuɗaɗe daga wasu ɓangarorin da gwamnati take sa tara kuɗi, sannan sai a ba wa ɗalibai bashi.
To madalla, labarinmu na gaba a wannan safiya ta Juma'a, Malam Muhammad, ya shafi sanarwa da hukumar nan ta SONS, wato hukumar da ke kula da ingancin kayayyaki a Najeriya, ta fitar cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, za ta ci gaba da sa ido da bincike a kasuwannin Najeriya don tabbatar da cewa an karkaɓe duk kayayyakin da suke kasuwannin Najeriya da ba su da inganci. Wannan ko na zuwa ne a yayin da 'yan ƙasa suke yawan kukan shigo da abubuwan da ba su da inganci ko na jabu a kasuwannin Najeriya, waɗanda suka shafi ko dai fannin kiwon lafiya ko ababen more rayuwa kamar tayoyi ko wasu abubuwan da ake da buƙata na yau da kullum. Malam Muhammad, da yake an daɗe ana kukan cewa magunguna kaɗai in ka kalle su, wanda duk da yake hukumar NAFDAC take da alhakin sa ido a kai, kuma tana sa ido, don ko a baya bayan nan ta ba da sanarwa akwai waɗansu sabulun wanka nau'i kusan biyu da suke da matuƙar hatsari da ya kamata a yi taka tsantsan a kansu a ƙasar nan. Kayayyaki marasa inganci, mu ɗauki kamar tayoyin mota, wanda a kwanaki hukumar kwastam ta kama wasu tarin tayoyi waɗanda aka ce an shigo da su Najeriya da ba su da inganci, waɗanda suke da tare da hatsari ƙwarai da gaske masu ababen hawa su yi amfani da su. Idan wannan hukuma tana so ta karkaɓe ko ta kawo ƙarshen shigo da kayayyakin da ba su da inganci cikin kasuwannin Najeriya, anya ba buƙatar haɗa kai da ƙungiyoyi na shugabannin kasuwanni da makamancinsu da za su ba da haɗin kai idan an shigo da irin kayayyakin nan su kai rahoto ga hukumar da a ɗauki matakin da ya kamata?
Gaskiya wannan bayani, wannan tambaya taka mai daɗi ce kuma ga ta da faɗi kuma ga ta da daɗin ansawa. Da farko dai ita hukumar da ake kira SON ita ce Standard Organization of Nigeria. Ma'ana hukumar da take tantance ingancin kayayyakin da ake amfani da su a ko'ina a Najeriya. Kaga wannan ya shafi komai da komai, har da magani, har da abinci, har da kaza. Sai dai in gwamnati ta iya warewa ta ce to ku kar ku duba magani, NAFDAC ne kaɗai za su duba, wannan wani abu ne daban. To a yau ɗaya daga cikin matsalar da muke fama da ita shine shigo da abubuwa na jabu ko kuma abubuwan da amfaninsu ya riga ya ƙare ko ya kusa ƙarewa sai a shigo da su Najeriya. Akwai tsohon minista na ma'aikata da ɗaukan ma'aikatu, ma'ana Federal Ministry of Labour, Mr. Barrister Sam Onoja. A lokacin Buhari farkon hawansa, wannan ministan tayar motarsa ne ta fashe, yana dawowa daga Kaduna ya yi hatsari ya mutu. Kaga abun da kuma daga baya aka zo ake dubawa, sai ake duba kai, akwai a duba ingancin tayan nan fa da aka sa, za ta yiwu taya ce wacce take ba ta da inganci, waɗanda aka so aka saka a motar, aka je ana tafiya a cikin daji, taya ta fashe, mota ta juya, mutum ya kai har Allah ya taimake shi har ya kai matsayin minista, kawai saboda an kawo taya mara kyau ya yi hatsari ya mutu. Kaga irin wannan ya kamata a duba sosai. Sannan abu na biyu, Ɓangarori daban-daban, hatta injin da ake sawa a injin oil da ake sawa a mota, hatta kayan abinci. Yau hatta manja da ake miya da shi, za a iya zuwa a je a yi maka manja waɗanda an haɗa wani abu ne da wani abu, ba manjan ba ne.
Kuma a shigo da shi kasuwa?
Sau da dama in ka sayi manja a gidanka, za ka ga wurare daban-daban za ka ga wannan ba manja ba ne.
Kuma dai an sirka shi da wani abu.
An sirka shi da wani abu. Wani abun da yake ɗaukan hankali a kai shi ne, musamman za ka ga irin kayan abinci waɗanda ake kira genetically modified food items. Ma'ana abubuwan da aka jirkita ƙwayar halittansu. Ƙwayar halittan wannan abun an jirkita. Musamman za ka ga akwai kaji da ake cewa ai kajin agric. Za ka ga kaza ne cikin lokacin kamar yanzu kazar da ya kamata ta girma ta kai a ci a cikin shekara 1.5, sai cikin wata 3 a ce wai ta kai, ta girma, ta yi tsoka, ta kai a ci. Wasu abubuwa ne ake ba su sinadarai waɗanda ma suna da illa a lafiyar ɗan adam. A ba wa kajin su ci, sai su girma fu da wuri, sai ka ga tsoka ta cika wuri amma babu sinadarin da zai ba wa ɗan adam lafiya a jikinsa. Kaga wannan abu ne da ya kamata a duba. Akwai lokutan da har ake ganin akwai kifi na roba, da roba aka yi shi amma in ka gan shi kamar kifi. Akwai lokacin da wani bidiyo, faifai na bidiyo yana yawo a kafofin sada zumunta. Za ka ga wani kamfani a ƙasar waje, ban tuna wace ƙasa ba ce, inda ake yin shinkafa ta roba. Kaga duk irin waɗannan abubuwa ne marasa inganci da ake shigowa da su. Wasu abubuwan ma wanda ya yi su bai san irin cutar wanda za su yi wa ɗan adam ba. Wasu abubuwan kamar kayan abinci GMO, genetically modified food items, ma'ana ƙwayoyin abinci da aka jirkita ƙwayar halittansu, sai ka ga suna haifar da kansa, suna haifar da cututtuka iri daban-daban. Shi yasa za ka ga wasu mutane suna cin abinci mai kyau, suna zama a wuri mai tsafta, amma sai ka ga wata cuta ta kama su, sai ka kasa gane wani irin cuta ne. Saboda mutanen da suke ƙauye da suke cin abincin da ya yi girma na Allah da Annabi, da suke cin naman kaji da dabbobi suka yi girma na Allah da Annabi, za ka ga ma sun fi ƙwari a jiki. So ya kamata gwamnati ta duba. Dan muna zaune a birni ko kuma a'a kana ganin ka ɗan samu rufin asiri, kana son ka je manyan kantuna ka sayi abu. To manyan kantunan na ya kamata a je a riƙa duba ingancin abubuwan da suke sayarwa. Ita wannan hukuma ta Standard Organization of Nigeria, hukumar da ke sa ido a kan tantance ingancin kayayyaki a Najeriya, ya kamata ta riƙa shiga manya-manyan gidajen da ake saida abinci, manya-manyan shaguna, supermarket, supermarket da ake saida abubuwan da mutane ke amfani da shi, musamman a manyan birane, domin a tabbatar da an hana shigo da kayan abincin da zai iya haifar da munanan cututtuka a jikin ɗan adam, musamman irin kansa da sauransu.
To Malam Muhammad, na ji wasu 'yan ƙasa suna cewa ita wannan hukuma dole in tana so ta yi nasara a aikinta sai ta yi aiki tare da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko ita ce hukumar nan ta custom, wacce take da alhakin sa ido akan kayayyakin da ake shigowa da su ko ake fitar da su ta Najeriya. Ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu su ne ƙungiyoyin kasuwanni ko shugabannin kasuwanni. Domin za ka ga mafi akasari akwai kayayyaki masu inganci, sai dai suna da tsada. Su 'yan kasuwar sai a haɗa baki da su da ɓata gari cikin wasu 'yan kasuwa, a je a bi ta ƙarƙashin ƙasa, a je a haɗo kayayyakin da ba su da inganci. Don wannan an sha faɗi cewa akwai wasu 'yan Najeriya marasa kishin ƙasa da suke zuwa irin ƙasashen China a bugo musu wasu kayayyakin da ake da buƙata a Najeriya, alhalin ba masu inganci ba ne. 'Yan kasuwa da hukumar custom da ita wannan hukuma idan suka aiki tare, kana ganin za a samu nasarar kawar da wannan matsala a ƙasar nan?
Wato ai ba hukumar custom kaɗai ba, hukumar fasa ƙwauri ta ƙasa kenan. Ba hukumar custom kaɗai ba, akwai aiki mai yawa da ya kamata a yi. Na farko, idan aka yi na custom ko kuma hukumar fasa ƙwauri ta ƙasa, za ta tare abubuwan da ake shigowa da su ba bisa ƙa'ida ba kuma waɗanda ba su da inganci. Na biyu kuma, bayan a daidai lokacin da hukumar custom ta sa ƙa'ida aka tare, to za ka iya samun ana shigowa da waɗannan abubuwan ta ɓarauniyar hanya. Na ɗaya kenan. Na biyu, Za a iya samu idan aka yi rashin sa'a aka samu gurɓatattu daga cikin su hukumar fasa ƙwauri ta ƙasa, za ka ga cewa wasu za su iya ba da dama a shigo da wani abun da ba yi da kyau. Wasu manyan 'yan kasuwa ne, kamar yadda ka faɗa, su ne ma za su je wasu ƙasashe su sa a yi musu abubuwa marasa inganci, kuma su zo su nemi yadda za a yi su yi amfani da kuɗi ko kuma in suna da wani ƙarfi a ɓangaren hukuma su shigo da waɗannan kayayyakin a Najeriya. Kaga bayan sun shigo an wuce hukumar fasa ƙwauri ta ƙasa. Tunda sun iso kasuwa, shugabannin kasuwa su ma ya kamata a yi haɗin gwiwa da su su rinƙa sa ido. Sannan kafofin yaɗa labarai su ma ya kamata a yi amfani da su. Ya kamata ita wannan hukuma ta Standard Organization of Nigeria, daga lokaci zuwa lokaci yana da kyau a yi taron manema labarai. Yanzu kaga ya kamata idan aka yi taron manema labarai aka yi irin wannan. Akwai kafofin yaɗa labarai masu inganci. Yanzu idan ka duba kamar wannan gidan talabishin na Farin Wata Shakallo, ya kamata da hukumar Standard Organization ta Najeriya da National Orientation Agency, ma'ana hukumar da take wayar da kan al'umma, da kuma sauran hukumomi, a haɗa kai da kafofin watsa labarai, musamman irin Farin Wata, a haɗa kai da su domin a samu yadda za a riƙa sa wasu programs, wasu tsare-tsare yadda za a riƙa wayar da kan mutane daga lokaci zuwa lokaci, ba a lokaci ɗaya ba. Bayan an yi a wata ɗaya shi kenan ba, bayan an yi a kwana 2 shi kenan ba. Bayan an wayar da kan mutane akan illolin waɗannan nau'uka na kayan abinci ko kuma kayan more rayuwa waɗanda ba su da inganci, yana da kyau kuma a sake wayar da kan mutane 'yan ƙasa akan su samu kishin ƙasa da kishin al'umma a tattare da su, yadda mutum zai ji a jikinsa, zai ji cewa idan na je na kawo abu marar inganci, ɗana ko jikana ko ɗan yayana ko ɗan ƙanina ko kuma wani wanda ban san shi ba, zan ɗau alhakinsa. In ya ci wannan abun, ai ni na ɗau alhakinsa. In abun ya cutar da shi, ina da wani kaso mai tsoka na cutuwar da ya yi. To kaga mutane idan ana faɗakarwa, ana koyar da su, suna ƙara samun tsoron Allah a zukatansu, suna ƙara samun kishin ƙasa a zukatansu. Kamar yadda ka ga Farin Wata suke yin wannan program ɗin, ai ya kamata gwamnati ta shigo ta tallafa.
Za a samu ci gaba. To madalla.
Wannan yana da matuƙar muhimmanci.
To madalla, ina ganin a gurguje za mu je ga labarinmu na ƙarshe, Malam Muhammad, da labarai aka samu da jaridu suka ɗauka a wannan safiya da ke nuna cewa akwai fargabar mutane 20 su rasa rayukansu yayin da wasu da dama aka kwantar da su a asibiti bayan da annobar amai da gudawa ko kwalara ta ɓarke a wasu yankunan jihar Ebonyi da ke kudu maso gabacin Najeriya. Wannan matsala ta amai da gudawa a daidai lokacin da ake samun ci gaba da saukar ruwan sama a wasu wurare ma har da ambaliyar ruwa. Ko me ya kamata a yi ganin cewa wannan cuta tana da hatsari ga lafiya da kuma rayukan bil'adama a ƙasar nan?
Wato da farko dai yana da kyau hukumomin lafiya, musamman National Primary Health Care, ma'ana hukumar da ke ba da lafiya a mataki na farko, ya kamata su fito su wayar da kan mutane akan yanayin da ake ciki. Idan yanayin da ake ciki akwai ƙwayoyin cuta yana yawo, yana da kyau a wayar da kan mutane yadda za su wanke hannu, a wayar da kan mutane yadda idan suka siyo abu ya kamata su wanke shi ko da da ruwa na gishiri ne, a zuba ruwa a gishiri a wanke abu sannan a ɗauraye shi kafin a zo a yi amfani da shi. Wannan zai rage yawan wanke hannu, saboda hannu ne idan ka fita waje ka je ka yi abu kaza, ka yi abu kaza, ƙila ka taɓo ƙwayoyin cututtuka na kwalara ko kuma ƙwayoyin cututtuka da suke haifar da amai da gudawa. Sai ka zo ka shiga gida kawai ka ci gaba da yin buƙatunka na gida. Kafin ka ankara ka taɓa wani abu da za ka ci, shi kenan in mutum ya ci ƙwayar cutar da ke jawo amai da gudawa sai ka ga abun ya masa illa. Na ɗaya kenan. Na biyu, ya kamata a wayar da kan mutane wajen idan mutum ya kamu da cutar amai da gudawa, wane matakin farko ne ya kamata a ɗauka, abin da ake kira first aid, yadda cutar ba za ta ruru a jikinsa har ta masa illa har ta kai ga ana rasa rayuka ba. Kaga wannan Yana da matuƙar muhimmanci, da zaran cuta ta shiga jikin mutum, in an gane sai a ce to ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza. In Allah da wani ma ka san shi wannan taimako na gaggawa da ake ba wa marar lafiya, abinda ake kira da Turanci first aid, yana da matuƙar muhimmanci. Idan cutar ba ta yi ƙarfi ba, aka samu taimako na gaggawa na magani da za a ɗan sha da kaza.
Cetar da mutum.
Yawwa, sai ka ga in an yi sa'a cutar ta mutu. To idan cutar ta mutu, kaga ba ta ruru a jikinsa har ta masa illa ko ta kwantar da shi ko kuma aka rasa rai ba.
To madalla, muna fata Allah ya kawo mana lafiya ya kuma baiwa waɗanda suka kamu da wannan cuta lafiya. Masu kallon da saurare, saboda lokaci yanzu za mu aza aya cikin shirin na sharhin jaridu na wannan safiya ta Juma'a da muka duba wasu daga cikin muhimman labarai da jaridu suka ɗauka, kuma kun ji mu ne tare da bakon namu Malam Muhammad Abdulsalam. Muna godiya da kasancewa tare da mu, da fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.
Na gode, alhamdulillah, insha Allah.
To madalla, yanzu kuma sai mako na gaba idan Allah ya kai mu.